شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين، لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Allah Ubangiji ya ce ba mu sanar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama waƙa, kuma bai kamata ba, bai ma yiwuwa ya dace a ce ya kallafi kanshi sai ya zo da waƙa. Zira dan ka zamo, dan ka yi gargaɗi ga man kana hayyan, wanda ya zamo mai hankali, ai aqilan, rayayye mai hankali, ya aqilu ma yukhatabu bihi shine. Ja Umar yawma ila masjidin Rasul. Sayyidina Umar wata rana ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wajada qauman yatanashaduna al-ash'ar, sai ya samu wasu mutane suna waƙe-waƙen waƙoƙi cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala Sayyidina Umar sai ya ce masu, amazamiru shaitani fi masjidin Rasul, yanzu tsarkiyoyi da goge irin na shaiɗan cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun zo kuna waƙe-waƙe, kuna abubuwa na sharholiya na waƙe-waƙe a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ukhruju an masjidin Rasul, ku fita kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana sarkin musulmi ya ba da umarni mai tsauri dan ga ganin shi shine Umaru kama kanka. Kunshi da shiru fi hadal masjid wa fihi khairun minka. A wannan masallaci an rera waƙa kuma cikin shi akwai mutumin da yake yafi ka daraja wurin Allah. An yi waƙa cikin masallaci tare da wanda ya fi ka wurin Allah. Bai hana mu ba, da haka nan kama kanka, iyyaka ya Umar, ka shaidinka. Fa wada yadahu ala ra'sihi, sai ya ɗora hannun shi a saman kanshi, ya yawa, ya zama an tsawaita sadaki, ana ta koke. To sai ran nan ya tara jama'a ya huɗu ba, ya ce daga yau ya yanke sadaki kaza za a zanki biya, saboda sadaki ya yi tsada, aure ya yi wuya. Sai wata mata ta tashi ta ce, sarkin musulmi, tambaya garan Allah da ya ce wa in aradtu istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khuduna, ya ce in kun ba ɗayan su qintari. Sarkin musulmi, qintari dinari nawa kenan? Wato shi qintari ga lugar larabci dukiya wadda ba wanda ya san iyakata sai Allah. Za ka yi aure, ka yi sadaki fan cika teku, wato a kama cika teku da fan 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 har su cika a yi gada.
Kace duk ka bata, kaga ba maganar trillion akai ba. To in ka tashi sakin ta ba da laihinta ba, to kakka an shi ko kwabo, haramun ne gare ka. To sai ta ce mishi ƙinɗari ga larabci nawa ya kanuhi. Shi kuma ya gane manufarta cewa ba haƙƙin shi ba ne ya ƙayyade sadaki. Allah ya bar shi buɗe, kai ma ka bar shi buɗe. To amma tun sarkin musulmi ne, ta ce faɗa mata ƙinɗari dinari nawa kenan. Sai ce a kai ce kai ya Umaru, ko mata ma sun yi ka ilimi. Inna lillahi, ai ban san haka ba, na manci. To jama'a, na walwala magana ta, kowa ya sadaki da daidai da shi. Ai da ma kaga an ce alkafa'a sharadi ce ga aure, dan riko ya san kihin shi, ka je inda ya dace da kai ka nemi aure. Amma kaga in talaka ya ce gidan mai kuɗi, aka ce sadaki miliyan 10, ya ta rikici ya aranto miliyan 10 ga banki ya kawo, kai ka san ba matan ne ya kaso ba, dukiyar gida ya ka hange, in ba a bashi ba ka a galai. Amma kai talaka je wurin talaka ɗan uwanka ka aure, mai kuɗi kuma mai kuɗi ya ta wurin shi aura. To yan kuma har mai kuɗi ya ga yana iya ba talaka ɗiya tai, to ya san wanda ya ba. Amma in kai ka ce ka kai kanka, to duk abin da aka ce ka kawo kai ka kai kanka. To dama sai na Umar shi haka yake, da ya ji gaskiya sai ya karɓe ta. Suka ce kana hana mu waƙa a masallacin manzo Allah alaihi salam, gashi zamanin sayyidina Rasulullahi muna waƙa, zamanin Abubakar muna waƙa, ga su zanne ba su hana mu, sai kai zaka zo ka ce ka hana mu. Sai daga hannu azabi sa kai ce a kowa ya yi Umar ilimi. To ku ta yi dama ita waƙa kaga ai kakka raba ta da magana. In an faɗi abun alkhairi to alkhairi ce, in an faɗi sharri sharri ne kawai, sai ka bata haka. Da an zo da waƙa an yabi musulunci, an yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ma yabi Allah ciki, an yabi musulmi, an shirya da mutane zuwa ga amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kuma Allah yin waƙa. Amma ka zo ga waƙa ta hululu, ka donga saba Allah a ciki, ko ka donga zage-zage, ko ka donga arashi, ko ka donga goga zana, ko ka donga yaɗa fitina da hasa wutar fitina, wannan kuma laifi ne kake yi. A'a, wanshi da shiru an yi waƙa wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam jalisun, an yi waƙa a masallaci ga manzon Allah zaune. Kaga ba na su'adu har rangaji ma yake yi ana yi. Da aka zo a wurin inna rasulullahi yustada'u bihi muhannadun min suyufil hind, musulmi a dakata, muhannadun min suyufil lahi zaka riƙa cewa haka har gyara ya musu. Kuma lokacin da yake son ya zaburar da mawaka a zanki bai da raddi, da aka saukar da washara ta bai gawun, sai zama sahabbai sun bar waƙa. Sai mutanen Makka suka samu wannan dama, suka dinga yin waƙe-waƙen zambo, suna yaɗa ta kamar wutar daji cikin kasuwanni, ana rerawa ana zage musulunci da annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Laraba wannan sana'a ce, akwai wanda yake Allah ya su da ƙwaƙwalwa wane kwamfuta ma za a ce, duk abin da ya gani ko ya ji ya haddace shi. Sana'a su haddace irin waɗannan waƙe-waƙen, suna zuwa wannan rawiya ne na wane, wannan rawiya ne na wane, suna bin kaso suna ba da wannan abubuwa sabbi, ana ba su da shi suka rayuwa. To sai abu ya yawa, shi da manzo Allah ya tara mutane ya ce ku da kuka kada musulunci da rayuwarku da jininku da dukiyarku, me zai hana ku kada musulunci da hallashenku? Waƙe-waƙen nan ba fi ku iyawa ba, ya za ku ƙyale ana cin mutuncin musulunci da mu da waƙa, ba ku mai da raddi ku kare mu? Sai wani ya tashi cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, a bani izini zan kare musulunci da waƙata. Sai ce ba kai ba ne ke cewa kaza a waƙarka? Ya ce i. Ya ce to ai waƙarka ba ta yi ƙarfin waƙar mutanen Makka ba, za ka iya ba. Kaga ashe manzo Allah yana da zauƙi na waƙa, kuma ya iya naƙadin waƙa. Wani ya tashi ce ya Rasulullahi, a banni ni zan mai da martani, zan kada musulunci. Ya ce ba kai ne mai waƙa mai cewa kaza ba? Ya ce ai kai ma waƙa ka ba ta ƙarfin waƙar mutanen Makka ba, ba za ka iya kare mu ba. Sai Hassanu Musabi da tashi ya ce ya Rasulullahi, ya ce da ce wallahi ajina da zan ta san ma dutse da zambo, wallahi ina iya narke shi. Ya ce i ka iya, ce i ka iya, ka iya. Ya ce to kai ku abin da ke gudu ka ta zagin mushrikai, ka zagi uwayena da kakannina, tuna abin dangi muke asalin mu guda.
Da haka ka je wurin Abubakar, shi ya san irin lissahin nasabar Larabawa, gidansu kowa ya san asalinsu. Ka je ya gaya ba kakanninmu da danginmu, kada in ji kada in ga ka zage su. Ya ce zan tsame ka ciki da ake tsame gashi ya fara cikin kullu. Ya ce to ka je, Ruhul Qudus Jibril zai donga taimakon ka kai kuwa. To kaga ashe waƙa ba duka waƙa take haramun ba, a'a, abun da ake faɗa a cikin waƙa. Haka in waƙa za ta ɗauke hankalinka da karatun Ƙur'ani, to ba ta yi ba. A nan muke kira ga mutane wanda ke son a ɗauke hankalin ɗalibai daga haddar Ƙur'ani a koma kan haddar diwani. Haddar diwani babban abu ce. Ibrahim radiyallahu anhu ya ce diwani shine nubzatu hayati, wato shine tataccen unhwanin rayuwata. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. To amma in zai ɗauke hankalin ɗalibai daga haddar Ƙur'ani da fahimta ilimin addini, to fa ba ai abin da ya kamata ba. Saboda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, kamar Shehu Balarabe ke cewa, ya shigo mu yana Shehul Islam. Duk duniya Shehu ya san cewa, malamai sun san Shehu babu malami kamar shi. Kamar yadda yake cewa ina da jagora biyu a rayuwata, Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce Qur'ani ya ce duk bayan ƙasa Allah ba wanda ya san Qur'ani kamata ni Shehu Ibrahim. Yace kun ba wanda ya hidi sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to jagora na biyu manzon Allah, ce ba ni barin ganin shi, bai hukuwa gare ni barran wala baharan, ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in Shehu ya zo ƙasa, jigajigan malaman ƙasar su za a tara mishi ko gobe da jibi. To da aka zo sai Shehu na cikin sahu, sai Shehu Al'asar ya ce mishi, Shehu Ibrahim, wannan juma'a kai muke so ka ba mu sallar juma'a. Tiniya Shehu ya murmushi, sai ya ce in baka kimtsa ba, rana ya ce mun sanar da kai, sai ka zo ka yi mana juma'a, saboda ba daɗi kai tsaye cikin shehunan musulunci a ce tashi kai muna sallar juma'a kai huɗu ba, ba laifi rana ya ce sai kai muna, ka kimtsa. Shehu ya dariya ya ce ba maganar ban shirya ba ne, ina godiya ga Allah ne. Da Shehu ya tashi ya kama zazzaga ilimi da larabci, hankalin dukkan Larabawa ya tashi. Da aka gama, Shehu Al'asar ya ce in muna da ilimi almajiran mitsai da ku. Don haka ba a jayayya da Shehu. Duk wani wanda yake malami na gaskiya mai aiki da ilimi ƙasar duk duniya, ba wanda ka jayayya da Shehu sai mara arziki. To idan aka zo muka koma zakirai kaɗai ko masu hadda diwani kaɗai, tsakani da Allah ba mu kyauta masa ƙafa islamiyya ta Shehu ba. Abin da ya kamata a haddace Ƙur'ani, a fahimci ilimi, a haddace diwani, a fahimce shi da kyau, a yi zikiri, kuma sannan a yi suluki, a yi jazba. Saboda mutanen Shehu suke riƙe da addinin musulunci a duk bayan ƙasa Allah yanzu. To in muka watsar, muka koma kawai zikiri, muka koma haddar diwani da waƙa, ana rawa ana wannan, jazba daɗi gare ta. To amma kuma ran da ya zama ana neman a kare ita kanta faida ɗin da Tijjaniya da musulunci, suwa za su kare mana ita? Don haka muna jan hankali, ana ta irin wannan ganin cewa akwai 'ya'yan Shehu mata wanda yake sun rungumi cewa hadda diwani da waƙar diwani, hadda musabaka, hadda diwani abu ne mai kyau wallahi, da kyau da kyau. To amma dai a mai da shi cewa a hana hadda Ƙur'ani ko a hana yin ilimi, to ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ko Sheikh Salahuddini Sirin bai ya faɗa a nan, ya ce shi zai faɗi gaskiya ba ruwan shi, la ya khafu billahi lawmata la'im. Ba daidai ba ne a ɗauke hankalin mutane daga hadda Ƙur'ani, zikiri ai zikiri har a ce maka mahaukaci da kyau, amma dai jazba ba ta hana suluki, suluki bai hana jazba. Suna aiko da wakilai ƙarƙashin ƙasa a zawuyoyi, suna jan hankalin matasa a hankali a hankali cewa ba Ƙur'ani ba ne, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Shehu, ai kawai ka zo ka kama hadda diwani. Ko nan zawuyan mu akwai su, suna nan ɗakuna, in kana bi za ka iske akwai waɗanda aka agent ne, wannan tabbas agent ne, ko ‘yan haƙiƙa sun turo agent. Kuma yanzu haka akwai suna nan wallahi, kana ganin su ɗaiɗaiku za ka sin zana maka wasu wanda yake wannan agent ne wallahi. An turo wasu ka zo suka sauka da cikin ɗayan gidan malamai, suka yi suka yi can, sai guda ce kai, Zawiya ga wani mu batta mu sake wuri, ba mu da galba a nan. Dole suka tashi. To akwai wanda yake su ko ƴan ruwan sanyi ne, wato al'adar rai sauran karkata take ga son zuciya. Duk ɗan adam bai son a ce bari kaza yi kaza, wa habbu shay'in ila insani ma muni'a, abin da mutum ya hiso abin da an ka ce kakkai, shi ko ce sai yayi. To dan haka iyakan mu haɗi gaskiya, wanda ya ji mun samu lada biyu, wanda bai ji ba mun samu guda. Amma hakikatan zawiyar Shehu Balarabe Gusau da masu biyar ta riƙe suke da suluki 100%. Kuma iyakar rabu duk wanda ya ce zai yaƙi wannan, mun yadda mu hito mu yaƙi da shi. Ba za mu yadda ba a mai da zawiyar Gusau ta koma baka ya ji ‘yan kunne ya ji jiki ya tsira. Waɗanda aka turowa ejan don sa haƙiƙa da kuma ɗauke hankali da Ƙur'ani, iyakarsu in ba mu gane ba. Amma wallahi in mun gane kowane ne za mu yaƙe shi. Ai mun saba cikin dare mu kira 'yan sanda su kama wasu su fita da su. Don haka ko gobe muka ga mutum tabbas abin da ya kawo shi ya yaƙi abin da muke a kan shi, kuma za mu yaƙe shi. Allah Ubangiji ya shirya da mu. Ba mu hana haddar diwani, ba mu hanawa, kuma ba mu gaba da mai haddar diwani. A'a, wanda zai yaƙi Ƙur'ani masallaci ba, mun yi waƙa gaba wanda ya bai hana mu ba, sai bai faɗa ba ya ɗora hannu saman kai ya ce a dukkan mutane sun yi Umaru fahimta addini. Wai mun himina wurin maulidin matasa ‘yan haƙiƙa, to sai aka sa dai magana, wai sai suka ce Allahu Akbar, ka gani abun na Allah ne. Da Dr. Atiku da Shehu Ɗahiru ba su fahimta ba. Ni da Shehu Ɗahiru ba ce ban gane inda an ka nufa ba. Allah sarki, Allah ya shirye su. To amma alhamdulillah ko da shekara ta mun sake zuwa, wallahi duk shugabannin wannan hakikat sun dawo kan suluki da su muka maulidi na biyu yadda ya kamata. Ba ga ashe rashin magana ba alkhairi ba ne. Na'am. Ta qauluhum, Shehu ya ce to kaji wannan magana su ce wa shida shiru fi hadha almasjid wa fihi man huwa khairun minka. An yi waƙa a wannan masallaci wanda ya fi ka na cikin masallacin nan. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman wa hum laha malikun. Allah ya kawo magana da mushrikai cewa su lura da cewa kamar maganar mun kai, Allah ya ce ni ka ni'imta su, ni ka jawo su, su kuma suna butulci suna kafirce mani. Awalam yarau, ya ce ba su sani ba, anna khalaqana lahum, mu mun halittar ma mutane an'aman, dabbobin jin daɗi, raƙumma, shanu, tumaki da awaki da sauransu, mimma amilat aidina, daga abun da muka yi da hannuwanmu, shine da ikonmu. Amilnahu, Allah ya ce mu muka yi musu dabbobi da tsuntsaye wanda suke ci, wala sharika wala bila sharikin wala mu'ina, ba abokin tarayya ba mataimaki. Haza min amalikum, to wannan shin ku kun kai su aikin ku ne? La, ba aikin ku ba ne. Haza amalu aidina nahnu tabaraka wa ta'ala. Dabbobi da tsuntsaye da abinci aikin mu ne, mu muka shi da hannuwanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ce nahnu, mu Allah. Fahum, su mutane, maliku da suna masu mallaka ga dabbobin jin daɗin da kudura ilahiya ta yi musu, suka mallake su, suka kuma tsara abinsu. Ya ce kullukum yadbitu ma indahu, cikin ku kowa wanda adda dabbobi ya iya tsara abin da aka gare shi kiyaye su na raƙumma da shanu da tumaki. Walau balaga ma balaga min al-kasra, al-insani ya'rifu kam innahu dabitun. Komi yawan shanun da aka gare ka da raƙumma da tumaki da kaji, mutum ya sanya tsari ya san yawan su ko nawa da yake da su. Kuma in ba su da lafiya ya san ya je ya nemo musu magani inda yake da iko. Wa dhallalnaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun. Bayan mu mun ka halittan masu su, wa dhallalnaha lahum, kuma mu muka hore su gare su su mutane. Fa minha rakubuhum, abun hawan su daga dabbobin nan ne da muka hore musu. Allahu huwa alladhi sakhara hadhihi al-ashya hatta yumkinakum rukubuha.
Allah shine wanda ya hore muku dabbobin da kuke hawa har ya zama hawan su na yiwa gare ku. Sakharal jamala, kaga Allah ya hore mutum raƙumi, a lafta mai kaya, a sa yaro ƙarami ya ja kuma ya bi shi, in an kai inda za a sauke ya ja igiya sai ya durƙusa a cire na cirewa ko a sauke duka, kuma yaro ya ɗaga sai ya bi shi. An ce wai raƙumi ya gamu da yaro yana kuka, sai ya ce yaro me kaka wa kuka? Ya ce babana ya ce in dawo makaranta bayan shekara guda ya mana wasici, to na dawo na suke baba ya rasu, ko ka ne mana wasici? Ya ce a to yaro mu da dabbobi kai da an mutum a dubaran muka yi maka, amma da duk da haka uwayenmu sun sanar da mu cewa in Allah ya yi maka hukunci to ka ɗauka ka yarda da hukuncin Allah, saboda hukuncin Allah da ya maka ba wanda zai sauke maka shi. Idan sai a ja igiya sai in bi yaro, tun haka Allah ka so ni ma na yarda, sai a ja a kai a sauke kaya ba mai buguna. Ya ce amma ka ga jaki da bai ɗauki hukunci ba, a ɗora mai kaya ya ɗora tutsu ya sha kashi jina-jina kuma sai ya kai kaya na inda aka so. Da haka in Allah ya ɗora ma hukunci ka yarda da hukuncin Allah, ka bi da sauƙi wurin Allah. Da haka wanda bai ɗauki hukuncin Allah ba shi a ɗan wahala, kuma ba a raba shi da wannan. Shi ne Allah ya ce Allah ya hore muku raƙumi, law lam yusakhir al-jamal ma rakibtum al-ibil abadan. Yace in ji Shehu, da Allah bai hore baku raƙumi ba, da har abada mutum bai iya hawan raƙumi. Ai kaga in raƙumi ya haukace, ai duk gari ya kawacewa. Raƙumi guda sai ya wace gari gabaki ɗaya. In dai shi kuma adalci shi ko ya haukace, dama haukar raƙumi to da wani ƙullin ƙiyayya cikin zuciya ta. Idan aka haihi raƙumi, wanda ya ɗaga wuciya ta ya gani namiji ne ko mace, sai ya waiwaya ya kallai, wai ya rena mai wayo kamar su aka haɗa musu bindi, sai ya dibe shi da kyau. To in Allah ya so in ya zama amali, in ba ya sa ba sai ya kashe mutumin nan. Haka wanda ya ɗora wahal da shi yana ƙarami, a ɗora mai kaya ya wahal da shi da yunwa da sauransu, insha Allah in yayi ƙarhi sai ya kashe wannan mutum. To amma in ya rarumo shi da gudu, in ya zo nan ya shigo ya hitana, to yan raƙumin ya zo zai diba a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, in bai gan shi ba sai ya bi ta hanya ya hita, har abada bai kama wani, har abada bai kama wani sai wanda ya biyo. In yana nan ya ce mai, in ko ya hita diya bai gani ba sai ya tafiya ta. To kaga horewa ce ta Allah, da Allah bai hore ba ba za a dora mara raƙumi kaya ba. Yace unzuru ila zarafa, ku dibi raƙumin daji, sai ka ce kana so ka kamo shi ka dora mai kaya ka gani. Wa ila alfiyala, sai ka dubi giwaye fil fala cikin daji. Hal yumkinukum an tarkabuwa, yana yiwa gare ku ku hausu ko ku sa musu kaya. Wa sakhar lakumul baqara, kuma Allah shi ya hore muku shanu. Unzuru ila baqaril wuhush, ku dubi bauna saniyar sake inji mawaki. To ku dubi bauna shanuwa cikin daji. Lam taqdiru la ala shay'in, ba ku da ikon komi da kun ganta sai gudu. Wa sakharal ganama, Allah shi ya hore muku tumaki da awaki. Aziba fil fala, ku dubi barewa, ku dubi gada. Lam taqdiru laha ala shay'in, ba ku da ikon su. Inna ma sakhara Allahu, dabbobin jin daɗi Allah ne ya hore su gare ku, to ba ku gode mai ku wata mishi. Ya hore su lakum gare ku. La tazunnuna anna hadha min qudratikum. Yau ya ce har abada kada ku yi tsammanin wai ikon ku ne yasa kuka iya mallakar dabbobin jin daɗi, bal bari horewa Allah ce. Wa min yakulun, kuma daga dabbobin nan ne suke ci wanda Allah hore musu. Sakharaha Allahu, Allah ya hore dabbobin nan in shi na rakibna, in mun ga dama mu kama mu hau, wa in shi na zabahna, wanda mun kaso cikin su mu yanka mu ci, wa akalna la mu ci nama. Walahum fiha manafi'u wa minha wa masharib afala yashkurun. Sannan amfani da yawa ya tabbata gare su, kamar sufi, kamar gyawuska, kamar gasun dabbobi wanda ke da wannan abun amfani da su, kamar kuma abun sha, a ɗebi nonon su a sha. Ya ce afala yashkurun almun'im alaihim biha fayu'minun. To ba su godewa wanda ya musu wannan ni'ima su ba da gaskiya su bauta mai shi kadai.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Madadin su gode ma Allah wanda ya musu wannan dubun ni'ima, su bauta mai shi kadai, wattakhadhu, sai suka riki alihatan, wasu gumaka suna musu bauta, min dunillahi, ba Allah ba, la'allahum, wai ko cewa su gumaka, yunsaruna, za su taimaki su masu bautar. Amma nan la'allahum, ko cewa su yunsarun, za a taimake su, ay yumna'una min azabillah, ko za a hana su daga shan azaban Allah. La'allahum yansurun, kenan su dabbobin ko kila sa amfane su. La'allahum yunsaruna, kila za a amfane su, su wurin bauta ko da gumakan ba. La yastadi'una nasarahum wa hum lahum jundun muhdarun. Allah ta bari in tabbata maku, la yastadi'una, su gumakan nan ba su da ikon nasarahum, taimakon su, wa hum, su, jundun, runduna ce, muhdarun, abun halartuwa, lahum, gare su. Ai hatta al-aliha, ba su ba, har uwayen gijin nasu gumaka, sayuhdaruna ma finna, za a kawo su wuta tare da su. Aljibalu allati abaduha, dabbobin da sun ka bauta mawa, takunu waqudan nar, su ne makamashin wuta. Allah ya ce waqudu hannas wal hijara, makamashin da aka wasa wutar jahannama da su, kafirai su ne mutane da ba su bauta ma Allah ba, da kuma duwatsun da aka bauta ma. Amara rasulu sallallahu alaihi wasallam Ja'far, manzo Allah zai bayani kan mu'jiza tai da kuma bayanin cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ba wani abu cikin ƙasa da sama face ya san Allah, yana da rai irin nashi, yana bauta ma Allah, yana tasbihi ga Allah irin tasbihi shi. Idan ka duba masu siyar da suka tace irin abubuwan da suka nuna so da ƙauna ga manzo Allah alaihi salam na duwatsu da giragizai da itace da dabbobi, su gwada maka cewa duk kowa ya san Allah, kuma in ba kafirin mutum ba da aljani, kafirai cikinsu ba wanda bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda bai imani da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori Ja'far, kala da wace mashi izhab ila zalikal jabali, ka je wurin dutsen can, wa kullu, ka ce mishi Rasulullah yuqri'uka salam, manzon Allah yana gaishe ka ya kai dutse. Wa yaqulu lak, manzon Allah na ce maka in kana indaka ma'un fasqini, in kana da ruwa ka sha da ni ruwa, ka bani ruwa in sha. Kawai haka ya ce ba Ja'far. Faja'a, sai ya zo kala ya ce ma dutse, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka salam, dutse manzo Allah na gaishe ka. Wa yaqulu laka in kana indaka ma'un fasqini, yana cewa in kana da ruwa ka bani in sha. Ala, sai dutsen nan ya ce marhaban bi rasuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walakin kulli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam منذ نزلت وقودها الناس والحجارة بكيت حتى لم تبق عندي قطرة ماء ولو كان عندي لسقيتك. Ashe ba akwai alaramomi cikin duwatsu, don gashi na hadda Qur'ani da kuma fahimta shi dutsen nan. Ya ce mishi maraba da manzon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai tun da Allah ya saukar da waqudu hannasu wal hijara, makamashin wuta mutane da duwatsu, to da na kama kuka sai da na kai ban da digon ruwan da zan zubar na kuka, saboda kada ya zama ina cikin duwatsun da za a hasa wuta da su. Na yi kuka, na yi kuka, ba kingin digon ruwa ciki na, duk sun zube wurin kukan da na yi. Da ina da wani abu na ruwa da na sha da kai albarka umarnin da manzo Allah ya baka sallallahu alaihi wasallam. Shehu ce to haza huwa alladhi kana yuhibbul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ay yasma Jafar. Manzo Allah ba wai ruwan aka so ba, Ja'far ya ji cewa dutse ma mumini ne, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana jin tsoron Allah, kuma yana sane da abin da ke sauka na Alkur'ani, wanda ya shafe shi ya san ya shafe shi, wanda kuma ba da shi ake ba ya san ba da shi ake ba. Kaga wannan da jan an ce wa qudu hannasu wal hijara, ya kama kuka har bakin yin digon ruwa tare da shi. To shine manzo Allah ka san Ja'far ya tai ya jiyo da kai da ya ba mu labari. Yanzu wannan dutse kana cewa bai san manzon Allah ba, kana cewa bai son manzon Allah, kana cewa bai imani da shi ba, to duk halitta haka take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da yawa sai ya ce je ka ce ice ya zo ina kira, kuma ya zo. Manzo Allah ya zo zai gewaya, babu icce kusa, sai ya zo saboda babu inuwa inda zai shiga ya gewaya. Sai ya jawo wannan icce sai ya biyo shi, sai kuma ya jawo wannan icce ya biyo, har suka yi mishi inuwa. Ya shiga ya kaza wal haja, ta gama sai ya haka, ya koma wuri ne, ya haka, ya koma wuri shi. Kuma da hakan ce ta jawo marreshe ice ya zo nan, sai ka ce kare kare shi sai ya biyo ka inda manzon Allah ke so sallallahu alaihi wasallam. Dokakka yadda ice ya hika, wanda aka zo aka sare ka ƙone, ashe ya hika wurin Allah. Kakka yadda wallahi, kakka yadda kuma duce ya hika. Fala yuhzinka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ana ba manzo Allah haƙuri, cike da adda wannan girma wurin Allah da bayan Allah. To dan wani kangarare ya zo na ga maka maganganun banza, ya ki imani da kai, to kada ya bakanta maka ciki. Mu Allah muna sane, muna sane duk abin da suka yi ɓoye da hili, muna sane, kuma ba ƙyale su muke ba, za mu saka musu, sa masu ido kaga abin za mu yi musu. Ai ya isa girma da alfarma ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ne ka bashi haƙuri. Fala yuhzinka qawluhum, kada zancen su na banza ya bakanta maka ciki. Inna mu Allah na alamu, muna sane, mun san ma yusirruna, abin da suke boyewa, wa ma yu'linun, abin da suke bayyanawa. Fa nujazihim, kuma za mu saka musu, karkada mu. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Hayyau Ubangiji ya jibinci ba da amsa ga mushrikai madadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubayyu koko Asi dan Wa'ilu, ɗayansu ya zo ya ɗauko rududugaggen ƙashi wanda ya rufe cikin ƙasa, sai ya zo ga fuskar manzo Allah, sai ya marmasa mai. Kai yanzu kana ganin wannan abun Allah zai mai da shi da rai ya koma ta da shi? Wato wai iyakar ƙaryatawa kenan, gashi ya zamo ƙasa, kuma sai an sa manzo Allah ga huska ce don wulakanci. Ya marmasa mai, kai yanzu kana ganin wannan abun ne zaka ce wai shi Allah zai koma tayawa ya raya shi tashin kiyama? Allah ya ce to bai dibin kai nai, hashi har rashin mutunci nai, dukkan ruwa fa ne na mani, amma na yi shi haka har ya zamo yana iya jayayya da manzora da ni kai na Allah, ya kaca ban ya ta da shi, ni da na yi shi nan mai sai haka. Tunda mamaki da aka zuba ruwan mani, da Allah ya bashi mani, ai ba abin da zai zamo. Da ma aka mai da shi mutum aka haihe shi, a bar shi haka na a gani, kiyashi zai canye shi. Sannan kuma yana ci gaba, yana uwa ma bata san cewa yaushe yaro ke ci gaba ba, gwargwadon me yake ci gaba. Kawai sai a ga yana koyon zama, yana koyon rarrahe, ya koyi tashi sama, ya koyi tahiya. A'a, kawai mutum ya zama gashi zanne a yaye shi, daga nan ya zama saurayi, har ya ɗauki buhu ya ce ina gwanin wani gani. Sannan kuma a donga jaye shi, ana jaye shi har ya kai tashi da ƙyar, zama da ƙyar, ya yi tsari ya ce wayo Allah ga maciji na, in ma bai makance ba. To duk wanda an biye da shi haka tun zuwa can, dan ya ce in na kashe ka ina tada kai, me ba kwa abu ciki? Ai ba wani ba kwa abu ciki. Abun da aka yi tun farko ai ya yi magana ka mutu a tada kai. Kamar ka zo makera ka iske makeri ya yi lauje, sai ya ce maka yanzu in na narke laujen da ina mai da shi lauje da yake, sai ka ce ƙarya ya kai. Can da ƙarhe ne ya mayar lauje, ka iske shi lauje, ya ce ina iya narke shi ya koma ƙarhe ya sake wani lauje, sai ka ce ƙarya ya kai, ai ba zai yi ba. Shine sai Allah ya ce Awal yaral insanu, shi mutum Ubay ibn Khalaf, shine ya ce wannan aya ta sauka ga Ubay ibn Khalaf. Shi Ubay ibn Khalaf asara kabra, ya ce ya tona kabari, fa akhraja izaman ramima, sai ya kai da asusuwa da suka rududduge, fa fattaha fi wajhin rasul sallallahu alaihi wasallam, ya murmuce su ga huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai ya ce atara yuhyi Allahu hadha Muhammadu, kai a ganin ka wannan abun gashi na haka wannan, kai kana ganin Allah zai raya shi mai sai dabba gobe kiyama? Kaga bai ma kawo kanshi ba dan izgili. Qala annabiyyu, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi bala, wannan tabbas Allah zai tada matacce fiye da ya zamo mai da shi mai rai. Faka zaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sai ya kareta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala rasul, to da ya tambaye manzo Allah atara hullahu hadha, Sai manzo Allah ce mishi yuhyi Allahu wa yudkhilaka an-nar. Yace Allah zai raya wannan kasusuwa kuma kai a shigar da kai wuta. Jama'a, Ubayyu bai mutu kafiri ba, ba dan wuta ba ne. Wa ya ga manzon Allah Ubayyu ba zai musulunta ba? Shi man ikhbarun bil ghaibi, da a ce Ubayyu ya musulunta to manzon Allah ya faɗi magana ki ba tabbata ba, amma ya ce Allah zai raya kuma kai ya shigar da kai wuta, kuma Allah hane musulunta ya mutu kafiri. A gaskiya ne manzon Allah ya faɗa, i'lamun bil ghaibi kenan ko ikhbarun bil ghaibi sallallahu alaihi wasallam. Awalam insanu, Allah ya ce shi mutum Ubayyu, in wancan Ubayyu na Khalaf ne, awul asi ko asi dan Wa'ilu, ya ce shi mutum daga wannan izgili halan bai gani ba bai sani ba, anna khalaqna, mu Allah mu muka halice shi min nutfatin, daga ruwan maniyi. Kana nutfatan ko kana nutfata maniyin, da can shi asi dan Wa'ilu ko wani Ubay ibn Khalaf ai digon ruwan maniyi ne. Fasayyarnahu shadidan, muka mai da shi mutum mai ƙarfi. To yanzu di ba kai gare ka mutum a ce digon ruwan maniyi ne, kuma ga lokacin da an zo kai ga ordinary idonka ko maniyi ka gani, ba ka ganin wata halitta ciki ko wani asali, kawai dai ka ga ruwan maniyi, amma ka ga da shi an kai ƙashi, kuma ƙashin ba iri guda ba, da shi an kai fata, fata ba iri guda ba, da shi an kai tsoka, tsoka ba iri guda ba, da shi an kai jijiya ba iri guda ba, da shi an kai ido, jiya da ido yake, a ce har ido ana yi tiyata a cire ciwo a koma a ɗinke ido, bai zube ba bai tsiyaye ba. To duk fa da ɗigon maniyin na an kai shi. Sannan dibi nan ga hannu, dibi akai fa yadda take, sannan dibi gindin akai fa akwai wata fata mara ƙarfi da an wuce ta kaji zahi saboda Allah. Sannan dibi gashi, duk da ɗigon ruwan maniyi Allah ya su. Sannan dibi haƙori yadda yake, da dai sauran abubuwan da Allah ya cikin ɗan adam masu ban mamaki. Ji kunne, ji dodon kunne, tunda wannan ai ba shi ke ji ba. Jiya da aka ɓoye shi wancan injinin mai ji, can an ka liƙe maka shi ɓoye, ko da abu ya bururum sai wanga abu ya tare shi ya faɗo, bai shiga ciki in ba ƙaddara ba. In har ya yi karambanin shiga, ruwan da an ka zuba ciki ruwan guba ne, mutuwa zai. Duk Allah ya wannan, kuma ka ce bai ita da ka in ya kashe ka, ai dan baka san Allah ba ne, kuma kai baka san ma yadda aka yi ka ba. Allah ya halicci mutum daga mani ya mai da shi mai ƙarfi, fa iza wa sai gashi hasimun, wai shine mai tsananin husuma gare mu, mu Allah, mu da mun kai shi haka, wai kuma da mu zai faɗa, mu da mu zai mu husuma ce ba mu iyawa. Kuma husuman nan mubinin mabayyana, bai kojin kunya. Shehu ya ce haba, man ja'ala al-maniyya insanan qawiyan hakaza yukhasibu rabbahu qadiru ala ba'si ba'da mauti. Taba jama'a, wanda ya sa maniyi ya zama mutum mai ƙarfi har yana iya jayayya da Allah Ubangiji ne, to Allah da ya haka yana iya tadda mutum ya kashe shi. Hadha kama yaqulu sha'irul arabi. Shehu ya ce wannan kamar yadda mawaƙin Laraba ke cewa u'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Kaga na yi ta ƙoƙari ina ta koya mai da aka yadda aka halbi da kibiya, ina ta koya mai da aka halbi da kibiya ko bindiga, da yayi ƙarfi ya ƙware ya iya, wai sai ya koyi halbi gare ni. Kamar ɗiyan kunama, ka san ɗiyan kunama gare ta suka koyon halbi, suka kashe ta, duk ɗiyan kunama suka kashe uwar saboda koyon halbi da amfani da na koya mai halbi, amma da ya ƙarfi sai ya koyi halbi gare ni ya kashe. Wa'allimuhu alqawafiya kulla yawmin falamma qala qafiyatan hajani. Ina ta koya mishi shirya waƙa, da ya iya waƙa ta ta farko, baitin farko ne ya mazambo. To kaga shi mutum Allah ya halice shi, ya raya shi, ya ƙarfafa shi, da ya ji ya ƙarhi wai da Allah zai faɗa. Haka za fa'ala Ubayyu, haka Ubayyu ibn Khalaf yayi. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhil izama wa hiya ramim. A lura shi Ubayyu da fa manzon Allah yake, amma kaga Allah ya ansha faɗa, shi ka bai da martani. Wa daraba lana masalan fi zalika, Allah ya ce wai hashi ya isa ya buga mana misali cikin jayayya da faɗa da mu, wanda sai halqahu ya manta ko ya jahilci asalin halitta ce.
Faja'alahu mathalan, ya sanya shi misali, wanda sai anna khalaqa min mani, ya jahilci cewa Allah ya yi shi ne daga mani, wa huwa aqrabu min masali. A mai da ruwan mani katon mutum kahiri irin shi, to ya haifan mamaki, ba wai mutum ya mutu a sake mai da shi ba. Ƙala wai shine ya ce muna wai man yuhil izama wa kara ya ƙasa wa hiya rabim, suna rududugagga. Ƙala ya ce lin rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala idza mata al-insan hatta ramat izamuhu wa ikhtalat bil ardi kayfa yurji'u insanan. Wai shi yaka tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai idan mutum ya mutu aka turbuɗe shi, ƙasa ne sun ka rube sun ka rududdige sun ka cuɗanya da ƙasa, ka san ka zo makabarta za ka gida kabari har ka gama ga wani, mafi yawanci ma ba za ka ga ko mishmishin alama ba, kuma in ka ji iyaka wanda an ka ruhe wurin sai ka yi mamaki, amma sun riga sun zama ƙasa, dama ƙasa ce aka bai shi ruhi, ai kaga ita yake yi, jikin ne na ƙasa aka baiwa cikin ƙasa. To ya ce in ƙasa sun ka cuɗanye da ƙasa, wai wa zai mai da su mutum? Haza ma yumkin, ya ce wannan bai yiwa. Wa Garba min zalika, ya ce to abun ne ban mamaki da bakuntaka, idza akala insanun insanan aw sab'un insanan wa mata al-insanu al-akilu kayfa yab'athu Allahu al-akila wal ma'kul. Muƙaddara wani mutum ya canye wani mutum, kana mamaki a ce mutum ya canye mutum, amma yanzu ba mamaki mun ga mutanen da ka ce mutum. To in wani mutum ya canye wani mutum, in an ka tai lahira, to wai mutum nawa za a tayar? Ma'ana wai ya za a bambanta wanda an ka ci da wanda ya ci? Tun duk sun zama abu guda kenan ko? Ga gani ne shi, ya ce idan wani mutum ya canye wani mutum, ko wata dabba ta canye mutum, mutum ya mutu, shin da wanda ya ci da wanda an ka ci, ƙaƙa Allah zai tada su, a Allah zai rarrabe su? Wa kuma sara shay'an wahidan qabla al-maut, kayan mutuwa sun zama abu guda. Yace misali na ɗaya kenan. Wa insanun mata wa tafarraqat a'dha'uhu ba'daha fi ajwafi ad-duyur wa ba'daha fi budun as-siba, kayfa yashtabihu hadha ba'du? Idan mutum ya je daji ya mutu da kanshi, ai nan za a baggawa dabbobi su ci, tsuntsaye su ci, namun daji su ci, kowa ya tafi da abin da ya ci. To yanzu za a ta sai ƙaƙa za a yi da waɗanda sun kaci shi har ya zama ɗaya da su? Allah ya ce bari in ba shi amsa, ko da yaka tambaya ka da ni yake ni kalubalanta, dan san ba kai kai mutane ba, ba kai ka ba asi ba, ni kai da ni yake. Kul faɗa mai ce ya zo ga sako. Kul ce mai yuhyi allazi anshaha awwal marra, wanda ya kage ta farko to shi zai tada ita mutum ko dabba, ya cire wannan ya cire wannan, sai su zama wannan ya koma daban, wannan ya koma daban. Ai kaga abin da Isra'ilu da ka cewa ayatu al-izamul baliya, ya ke ƙasa da kin rudduge, ya ke tsoka da kin ka komi dai, ya gashi dukkan ku zo, Ubangiji na kiran ku don ai hisabi. Sai kaga wannan tsoka ta taso ta faɗa can, wannan gashi ya koma can, waccan fata ta yo nan, sai kaga wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi. Kuma duk cikin kun fa yakun, ba sai an ɗauki lokaci ba, kawai Allah ya niyya ne kawai da an yi wannan kiran, shi Israfilu ya gama na sai ya koma baya, sai mutane su tada kansu da kansu ba dan cewa an sa Allah ta da su ba. Yace Allah da ya kage ta karon farko shi ka tadda ita, sannan kuma huwa bi kulli khalqin alim, shi macikin sani ne da kowace halitta. Ai Allah ya sha al-insana min maniyin, har yau dai kakkamance da asalinka. Yace wannan da ya halicci mutum daga maniyi, huwa allazi yu'idu ba'da al-maut, shi zai mai da shi mutum bayan ya mutu. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma Allah masani ne da kowace irin halitta, mujmalan wa fasalan, tattare gaba ɗai ya sani, kuma ɗaya ɗaya banban Allah ya san komai. Ya ba'sul akila wal ma'kul kulluhum munfarid, zai tada wanda ya ci da wanda an ka ci, kowa daban-daban. Wa kulluhum yujma ma fihi wa yatamayyaz, kowan cikin su zai tattara ko za a tattara abin da an nashi ya koma daban. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum tuqidun.
Yace to ba kuɗi ba, shi icce ai abu biyu ai icce, ruwa da wuta. Shi yasa in an hasa wuta sai ya kama. To zaman ruwa sun gina shi ya girma, ba su cire wutar da Allah ya ɓoye cikin shi ba. Iccen nan dai mai ruwan nan shi za a ɗauko, akwai wuta ciki ne, a kunna wuta ta kama. Awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum bali wa huwa al-khallaqul alim. Yace kuma ga wani misali, dibi sammai, dibi ƙasai, yanzu kai ga ganin ka dan jahilci, wanda ya halicci sammai da ƙasai, kana ganin bai da cikakken ikon sake halitta irin su? Zaka ce a'a. To dan haka nan Allah shi ya sammai, shi ya ƙasai, shi ya abin da ke ciki, to kuma shi zai halaka su ƙarshe, kuma shi zai mai da su. Alqadiru ala khalqi hadhihi sama, mai cikakken ikon halittar saman nan da kuke gani, tarawna habila imadin, kuna ganin ta babu ginshiki ko guda. Di masallacin nan ginshiki nawa gare shi, to amma ji faɗin sama, amma ba ta da ginshiki ko guda. Cewa dai an kai tsaya ta kuma tsaya. To an ce gushe ba ta gushewa, an ce to dawo, dawowa za ta. Wal arda, haka nan ƙasa, qadiru ala an yakhluqa insanan sagiran, yana da iko ya halicci mutum ɗan ƙarami. Wato in ka dibi girman ka kai, ka dibi girman sammai, ka dibi girman ƙasai, ko ka dibi girman duwatsu, ko ka dibi giwa. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ai ba wani aiki ba ne ga Allah. Shi al'amarin Allah in ya so abu ya tabbata, ba komi illa an yaqul, cewa ɗaya zai yi kun zamo, wa huwa yakun, sai ya zamo. To kun ba zan ke da kun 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 kun, a'a, kamar kai dai a samu kudura da irada su rataye kan abu, kawai sai ga ya tabbata. In ka tashi magana ba sai an yi haɗe haɗe ba, kawai sai ka ji kana magana. In ka so ka diba sai ka diba, in ka so ka miƙe sai ka ka miƙe, in ka so ka yi tahiya sai ka yi tahiya, in ka so ka yi gudu ka yi, in ka so ka zanna ka zanna. To kai adda wannan balle Allah mahaliccin ka. Da haka da Allah ya so abu kawai sai ya tabbata. Subhanalladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Dama Allah ne ke magana a madadin. Alhamdulillah. Dakata saboda an aiko cewa Malam Tahir Abubakar As-Samrawi yana da bayanin da zai muna. Kila ko tuhahi zai ba mu mutum da aka wa mai taho jiya. Kuma da ma malam zai gaya muku cewa insha Allah gobe za a yi sauka. Na man Tahiru. To. Eh?
Ina roƙon addu'a wannan mazauni.
Ai shi a madadin halifa na ba. Wata mata ke roƙon addu'a, malam ya ji, wai a wannan mazauna ya mata addu'a.
Masha Allah. Na'am. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fata an sha ruwa lafiya. Masha Allah. A dangane da gudunmawa ta sutura wadda shugaba Baba Dr. Atike ya ta bayani tun farkon kwanuka 10 na ƙarshe ɗin nan. To alhamdulillah, duk da dai an zo kamar ƙwararren lokaci, amma alhamdulillah Allah ya shiga cikin al'amarin a gurguje da a ji abin da kowa ya yi. Na farko, shugaba Baba Dr. Atik ya ba da kala bakwai na kaya, huluna guda biyar. Allahu Akbar. Sannan akwai mai girma alƙali Abdullahi mai Allahu Akbar. Sannan akwai Malam Tayyib Gumba, shi ma ya ba da kala biyar. Sannan akwai Malam Hadi Ibrahim Halifa ya ba da kala biyu. Sai ni mai magana Ɗahiru Samrawi na ba da kala 15. Allahu Akbar. Sai ɗaliban da muke tare da su, su ma sun ba da kala 25. Sannan akwai ɗalibai mata su ma gami da iyali kala huɗu. Na'am. Sai Malam Jamilu Zaria shi ma ya ba da kala biyu. Sannan Malam Abubakar ɗan Zawiya shi ma ya ba da kala biyar. Sai Malam Muhtaru Dr. Atik shi ma ya ba da kala biyu. Na'am. Sai Malam Aliyu Umar Zaria ya ba da kala 14. Sai Dr. Arabi Dr. Atik ya ba da kala takwas.
Sai Malam Ibrahim ‘yar Tafki ya ba da kala biyu da turare ƙwara guda. Kaga wanda an kama kayan sai a ba shi turare ya kai sake. Sai wani bawan Allah shi kuma ya kawo kala biyu, bai buƙata a faɗi sunan shi. Na'am. Sai Sayyida Maimuna ta ba da kala 10 da takalmi kala ɗaya da gyale kala ɗaya. Sai Hajiya Umma, Mama Umma Shehu Balarabe, tare da Gwaggo a Kano da Safara'u sun ba da kaya kala 14, hulla kala biyu, gyale kala ɗaya. Amin. Sai jimlar kayan da anka samu kenan sun zama 174. To akwai yanzu da yamma ɗin nan shugaba Alhaji Ɗahirun Asiya sai ya kira ni ya ce ga kaya can gida a je a karɓa. Ya ba da atamfa sabbi kala 10, ga suna an zo da su. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, da haka hulluna muna da kala tara, turare muna da kala ɗaya, a gyaluluwan mata guda biyu, sai takalmi su ma guda biyu. Na'am. 174 nan. Yawwa, eh. In an haɗa da atamfar da shugaba Alhaji Ɗan Asiya ya bayar, ya zama 184 kenan. Wannan shine jumla abin da muke da shi ƙasa. Allah ya saka wa ‘yan uwa da alkhairi. Kuma da yake ba a raba ba, kuma ba yau za a raba ba, ba gobe ba, ƙofar na nan dai buɗe. Sai mu yi kamar yadda ‘yan uwa ke cewa ƙofar zawiya ce ko gambo ba ta da shi. Kowa ya ta kawowa don a samu jumla mai yawa wadda za a ba ‘yan uwa su yi farin ciki. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara ma Shehu Balarabe karama. Dama wannan sunnar su ce, su suka gwada wannan zaman su na Jega. Duk wanda ya zo da sutura, to za a ɗauki ɗaya a ba ɗan uwa ne, shi ya zaɓi wanda yake so. In ma ai komai an kai, to sai ya zaɓi wanda yake so, in tsohuwa in sabuwa, ɗan uwa ne da za a ba guda ɗaya. Da haka wannan sunna ce tasu aka ci gaba da rayawa, kuma insha Allah za ta ci gaba, ba za ta yanke ba. Allah ya ƙara musu karama, Allah kuma ya karɓa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Shi ba a wani sai sa aka baka ciyaman.
To.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata ainihin sun halarto a wannan zama mai addu'a shamila wacce ke za ta gami kowa da kowa da bukatu. Allah ya kai mu lafiya, taimake mu. Allah ya taimake mu. المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم الخير.